السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum yan uwa masu kallon mu da saurare a wannan babban shafi mai tarin albarka na Alhidayat Online TV. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda ake kawo muku ainihin episode ko kuma in ce jeri na karatuttuka a wannan shafi mai tarin albarka. A wannan karo insha Allah za mu gabatar muku babban shirinmu na daga zawiyoyinmu tare da ɗaya daga cikin manyan mashahuran malamanmu masu tarin albarka a garin Kano, wato Khalifa Muktar bin Sheikh Hamza Daiba. Akramakallahu, barka da warhaka.
Barka dai.
Kafin mu shiga karatun kai tsaye, da buƙatar masu bibiyar mu san waye malam, ya tarihi sa, gwagwarmayar karatun sa yake a taƙaice, domin na san cikin tarihi za mu samu darussa wanda za mu ɗauka mu yi amfani da shi, mu masu gabatarwa da ku masu sauraro.
Ni sunana Mukhtar Muhammadu Mukhtar, sunan mahaifina Hamza, a nan garin Kano a unguwar Rijiyar Lemo, yankin Ɗaiba. Sunan mahaifina Malam Hamza Alaramma. An haife ni ne a 1979 a nan gidanmu da yake Ɗaiba. Kuma na taso a gidanmu da yake gida ne na Alaramma, to a nan muka yi karatunmu na allo tun daga sanin baki. Ba wani karatu na yi mai yawa ba, mun ɗan yi sauka kuma har muka kai ga mun yi sauka da ake ce mata sauka sara.
Wane mutum.
A taƙaice dai har na yi satu su uku.
Allahu akbar.
Na fara rubutun Alƙur'ani, yanzu haka yana nan ban ƙarasa ba.
Allahu akbar.
Sannan karatu haka mun je wajen malamai mun ɗan sassa littafi, ba wani abu dai muka yi ba, mu almajirai ne har yanzu.
Wane mutum, wane mutum.
Ɗan karatuka dai da masu farawa suke yi shi muka yi.
Astaghfirullah.
Sannan a ɓangaren zamani shi ma ba wani karatu muka yi ba.
Astaghfirullah.
Ɗan leƙawa muka yi, har yanzu mu ba wani karatu muka yi ba. Duka na yi firamare islamiyya nan tahfizul Qur'an ta gidanmu. Na tafi aliya, inda na ne sakandare HIS a na fita shekara ta 2002.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na tafi legal na yi diploma akan Arabic and Islamic Studies. Na fita shekara ta 2005. To daga nan ne na samu na shiga jami'ar Bayero, inda na gama digiri na na farko shekara ta 2009. Bayan na huta kuma na sake dai komawa inda na samu digiri na na biyu shekara na ta 2018.
Allahu akbar.
2018. Na'am.
Na'am, a akan wakala cikin wannan shiri mai tarin albarka za mu tattauna kan wani maudu'i wanda maudu'i yana da matuƙar muhimmanci duba ga irin abubuwa da suke tafiya suke dawa a tsakanin matasa.
Na'am.
Za mu ji matasa suna yawan cewa a jazaba, suna cewa suluki. To duba ga cewa wannan magana ne da yake da ainihin terminology na sufanci, kuma masu faɗan kamar suna intisabi zuwa ga sufanci, to amma kuma akan aikata wasu abubuwa ƙarƙashin wannan kalmomin guda biyu. To mun sani ba shin wannan abubuwan za su iya samun matsuguni a cikin wannan matafiya ta sufanci ko koya abin yake. To domin sanin hakan kuma domin ainihin fayyace matasa hakan, muke so Maulana a mana bayani akan jazaba da suluki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصل اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kamar yadda kai magana cewa menene ma'anar jazba, menene ma'anar suluki, sannan kuma yaya suke, kuma yanzu yaya samari suka ɗauke su. To jazba da suluki wasu terminology ne kamar yadda ka faɗa, wato mustalahat na sufayi. Kamar yadda ka sani, kowane tsari, kowane ɓangare da yake zaune da kansa yana da mustalahat nasa. A buga shi a yanda aka san shi, to amma su masu amfani da kalmar sai ga sun saka shi suna amfani da wannan abun a irin yanda zai daidai da matafiyarsu. Ita jazba, abinda ake cewa jazba kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Suluki ma kalma ne na Larabci.
Na'am.
Ma'anar jazba a lugha tana da ma'anoni da dama. Tana nufin ƙaf, yankewa.
A ce wani abu da ya riga ya rabu da wani, sai a ce jazabahu, ya raba shi.
Allahu akbar.
Ka gane ai ko?
Allahu akbar.
Suturcewa ma tana nufin jazbu a wata ma'anonin. Sannan a ja wani abu a kama a yi gaba da shi, to shi wannan abin shi ma an ce mai jazbu, wato an ja shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan shine ainihin aluga. Shi kuma suluk shiga, hanya, tafiya. Man salaka tariqan yaltamisu ilman, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya shiga hanya, daga shiga ne. To wayannan dukkanin su waɗansu musalahatu ne na sufaye. Abinda ake cewa jazba kuma a mustalahin sufanci kala kala ce. Amma ainihin abin da take nufi shine mutumin da ya rasa komai nasa saboda nitsewa da ya yi cikin harkar Allah.
Allahu akbar.
Shi kuma suluki mutumin da ya ɗauki hanyar zuwa neman saduwa da Allah.
Allahu akbar.
Wanda ya je shi da ake ce masa majzo.
Allahu akbar.
Wanda aka ja kenan. Salik shine wanda ya shigo hanyar har ya je inda take. To malamai sun yi bayanai da dama a littattafai da tafasiru na malaman sufaye. Idan ka bi kana dubawa irin su Hikamu, irin su wato Ibn Khaldun shi ma ya kawo a littattafansa, irin su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi bayanin nan da yawa a cikin littafin Safir Riyadu Tafsir. Sun kawo me jazba, me suluki, kuma sun yi bayaninta. Abinda ake cewa jazba shine wato mutumin da yake tafiya ya rasa sense organs kuke ce musu ko? Ko kuma a ce musu hawasul khamsa. Waɗannan maɗusanan ji. To wanda ya rasa su ya shige, haka Ibn Khaldun ya fassara cewa mutumin da ya rasa sense organs ɗinsa saboda tafiya a cikin sha'anin Allah shi ake cewa majzubi. To me tafiya a cikin sha'anin Allah, menene ka zama majzubin? Shine mutumin da ya yanke komai ya tafi wajen Allah, har ta kai ga shi karin kansa wato bai san samuwarsa ba, bai san akwai shi ba. To wanda ya haka shi ake cewa jazba.
Allahu
To amma ita jazbar kala kala ce. Akwai wadda mutum wadda ake ce masa tasannu'i, mutum ne kawai zai sa wa kansa ai bari ni ko sai na yi jazba. Sai ya ƙirƙiri abin ya ɗora kansa, ya ƙi ci ya ƙi sha, wai ai shi ya tafi ga Allah ba zai ci abinci ba, wannan shi ya ɗora wa kansa. Akwai wanda shi kuma take zuwa ta khayali, kawai wani abu na duniya ne ya dame ka, a'a har sai a zo gaban ka ai wani abu baka ji ba, ka samu jazbu, ka tafi ciki a ce wanda kaza ka ce ban lura ba, to wannan ya samu jazbu, amma na shi ne na khayali.
Allahu akbar.
Shi yasa su malaman sufayen suke cewa abinda ake cewa jazba wani irin zaɓi ne daga Ubangiji, wani irin kusanci ne da Ubangiji yake yi wa bawa, da yake gaje jinsa, yake gaje ganinsa, yake gane gaje tafiyarsa, yake ɗauke har ya wayi gari shi baya ganin shi, shi akwai shi a mai aiki. To wannan an samu majzubi ya riga ya tafi.
Allahu akbar.
An fahimta? Wanda kuma ya ɗauko hanyar da zai bi ya ce zai yi sallah, zai yi zikiri, zai yi wasu salatai, wannan shi ake cewa saliki, wanda ya shiga hanyar neman Allah. To a wannan hanyar da ake bi ta hanyar neman Allah, to ita ce wadda idan mutum ya daɗe ya daɗe ya daɗe a shanin suluki, ya tsaya nan ya yi karatu, ko da karatuttukansa da ya yi ya haddace dukkanin hadisai, su a wajen sufaye wannan mutumin sunansa mahajubi. Ko da ya haddace dukkanin littattafai da ka sani. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Fi Riyadi Tafsir, a fassarar ayar Allahu yajtabi ilaihi man yasha wa yahdi ilaihi man yunib, sai ce Allah yana zaɓar waɗanda ya ga dama zuwa gare shi. Ijtiba'in shine jazabar, wa yahdi ilaihi man yunib, ko yana shayar da wanda ya dawo zuwa gare shi, to shine sulukin.
Allahu akbar.
Wato inaba ita ce ɓangaren suluki, wato ittiba'in da Ubangiji yayi shi kuma shine ɓangaren wato jazbar. Saboda haka dole kuma sai sun haɗu guda biyan. Idan kana da jazba kuma a riƙa samun suluki. Abinda ake cewa jazba, idan ka tafi ka narke kuma a jiya ka taho kan hanya har za ka iya jan wasu ka tafi da su. Wato idan aka ce mutum zai yi jazba babu suluki, to wannan Wato abtar ne, in ji Shehu Ibrahim, yankakken majazubi ne. Amma idan ya zama zai yi jazba kuma ya dawo ya yi suluki, ma'ana bayan ya tafi kuma sai ya dawo ya ja waɗanda zai tafi tare da su, to wannan shi ake cewa kamil. A wannan ayar ta shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha wallazi awhayna ilayka ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura 'alal mushrikina ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunibu, cikin suratul Shura. A wannan fassarar Shehu Mushe Ibrahim sai ya ce ai duk annabawa ma majzubai ne.
Allahu akbar.
Kuma salikai ne. Abin da ake cewa jazaba cikakka shine sanda zaka ɓace har a riƙa jin kana yin wasu maganganu da su mutane da suke ba cikin jazaba ba za su riƙa jin wannan magana ta saba wa hankali. Shi yasa zaka ga babu annabin da ba a danganta masa da hauka. Ba mahaukaci ba ne ba, a'a, ya samu jazaba ne na hasken Ubangiji ya riga ya tafi. A daidai wannan lokacin ba sa yin magana da shi wanda za su gane.
Allahu akbar.
Shehu Ibrahim ya ce shi ko ɗauke wa mutum tunani da ɗauke masa hankali, ya ce kala biyu ne. Akwai zulmani, akwai nurani. Akwai wanda daga shedan ne, akwai wanda shi kuma daga halar Allah ne. To su kafirai ba su san wani abu ba, kawai abin da suka sani kawai yankewar magana daga kan wani mutum. Saboda haka da sun ga ba a yanda suka saba da kai ba sai su ce maka mahaukaci. Amma shi annabi ko da ya shiga wannan tafiyar, to sai Allah ya maido shi, sai Allah ya maido shi ya sauko ta yanda zai ja mutane kuma ya nufe su zuwa Ubangijin.
Allahu akbar.
Shi za ka samu annabawa duka Ubangiji ya yi musu tarbiyyar su kuma sun koma zuwa gare shi ta hanyar jazaba mai kyau. Saboda haka jazba da suluki abu ne tsararre, shiryayye, ko yarawar Allah ko yarawar manzon Allah, aikin annabawa, aikin wannan bayan Allah. Yanzu abin da ake yi na shegantaka a kai wasu ne a titi suke yi suke raba su, kuma mutane saboda tsabar rashin adalci sai su hukunta mutane da waɗannan mutanen na garin ba sa hukunta su da ainihin abin da su masu abin suka fiddo shi.
Allahu akbar.
Kamar yanzu kai ka ce zaka hukunta mu da wasu da suke kiransu an su musulmai, amma a sabon gari suna can suna rawa suna shan giya, sai ka ce duk musulmai haka suke. Wannan rashin adalci shi duk makiya Allah suke bayan Allah.
Hakun.
Na'am.
Hakun. Na'am, masu kallon mu da sauraro, to alhamdulillah kun dai ji yadda malai ɗauko bayanai filla filla akan menene ma'anar jazaba ko menene ma'anar suluki. To insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda malai ya tsaya. Wassalamu alaikum. Na'am, wato dai yanzu aka maka mun fahimci duka bayanan da kai ƙarƙashin jazaba da suluki, ko kuma amma yadda muka fahimta yanzu dai mu ce ƙarƙashin suluki da jazaba. Wato dai kamar jazaba da suluki ba kishiyoyi ba ne ga shari'a, kamar yadda da yawa matasa suka ɗauka. Wato dai jazaba da suluki dai kamar wasu hanyoyi ne ma da suke iya guiding din mutum zuwa ga bin abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Alamun cewa mutum yana bin abin da Allah ya ce da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa shine alamun cewa ya samu suluki. Wannan kuma shi zai shirya da mutum zuwa ga samun jazaba.
Akwai ina to kuma ya samu jazba.
Na'am.
Wasu na ganin ma abu ɗaya ne, amma abin ba ɗaya ba ne.
To yanzu a ƙarshe a Maulana, wanne kira za a yi wa matasa da ma sauran al'ummar musulmi musamman da suke intisabi zuwa ga
na farko dai matasa, kiran da nake yi musu, ya kamata ko me za ka yi ka san me kake yi, kuma ka yi abu da dalili, ba ka ji ana yi a gari ba. Sannan su mutane waɗanda ba layin sufaye suke ba, ya kamata su riƙa yin sufaye adalci. Yanzu in an ce jazba da suluki kawai sai ka ji wani malami ya sa shi ya caccaki sunan kawai dan ba a layin su yake ba. Yanzu malaman hadisi suna da sunayen su suma, ba majzubi sunan shi alhafiz, alhafiz fa sunan Allah ne, amma an san istilahin su ne, terminology su ne, sai a ƙyale su. To ya kamata yan sanda suna da nasu. Yan sanda za ka je har alheri sai su juya shi sharri, za a masu kira shi alheri a ce kai ku rufe shi in ba zai yi alheri ba. Ka'idar su ce. To amma an santa, an santa. To wannan jazba da suluki wata ka'ida ce ta malaman sufaye, kuma a kanta suke, kuma ita suke bi. Saboda ina kira ga kowa ya tsaya a layinsa, kuma kai wa kowa adalci. Abinda baka sani baka tambayi wanda yake kai me yake ji, domin babu fa Allah da zai ma sakamako, babu mai wuta mai aljanna, wanda kowa yake bauta shi sufaye suke nema ido rufe don su bauta masa.
Allahu akbar.
Wanda yake koyarwa shi suke nufe su so shi don su koyi da shi, shine Annabi
Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine saƙon.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mayar da malam gida. Muna matuƙar godiya mu ainihin ma'aikata na wannan gida na Alhidayat Online TV.
Masha Allah
Muna san masu sauraron mu da bibiyar mu ma suna matuƙar farin ciki da irin bayanan da ka ba su akan wannan ainihin maudu'i.
Kuma da fatan idan mun samu sake samun dama za mu gayyato malam, da fatan malam zai samu ainihin amsa gayyatar mu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Assalamu alaikum.